Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa ta cikin wannan kafa mai albarka, watakan Jaiz TV da take wannan layi na YouTube. A wannan shiri mai albarka, shirin zamantakewa da ke zuwa muku daga wannan gida na talabishin mai albarka. Idan uwa ba su manta ba, wannan shiri na zamantakewa ya shafi zamantakewar ɗan adam da mabambanta abubuwan da suke kewaye da shi. Idan ba a manta ba, kamar kullum muna tare da ɗan uwa malaminmu Malam Aminu Bala, Gwani Aminu Bala, a cikin wannan shiri wanda aka faro shi zango-zango. Idan uwa ba su manta ba, malam yana tattauna akan matsala da ta shafi zamantakewar aure, wanda an tattauna abubuwa da yawa a cikin wannan shiri namu na zamantakewa, wanda wannan kusan shine shiri na takwas ko na bakwai. Idan uwa masu sauraro ba su manta ba, malam ya ɗauko mana bayani akan wasu muhimman abubuwa da suke da alaƙa da aure. Akwai abubuwan da ya kamata a lura da su kafin a fara ma shiga neman aure. Akwai abubuwan da ake buƙata a lura da su bayan an shiga ana tsaka da neman auren. Akwai abubuwan kuma da ya kamata a lura da su matuƙar ana son nagartaccen aure bayan an yi auren. Idan ba a manta ba, Malam Aminu Bala, Gwani Aminu Bala, ya ɗauko bayani tiryan-tiryan a gaɓar farko farko abubuwan da ya kamata a lura da su kafin aure, inda ya lissafo abubuwa guda wajen bakwai, inda muna kan tattaunawa a kan gaba ta huɗu. Ba a manta ba, wanda zai aure, malam ya ja hankali akan dole ne ya san muhimmancin aure, sannan sai kuma mataki na tantance manufa, sannan sai kuma mataki na uku, bayar da damar zaɓi ga su ma'aurata. A yawan Allah da malam zai ɗora mana akan abin da ya shafi gaba ta bincike, gaba ta huɗu. Malam, bismillah.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda Malam Yusuf ya yi jawabi akan cewa a shi aure samun nagartarsa matakai-matakai ne. To, tun a matakin farko, ma'ana lokacin da mutum yake nema, akwai buƙatuwar ya zamo ya kula da wasu abubuwa waɗanda su taimaka wajen auren ya zamo aure wanda yake ingantacce, auren da zai zamo yake da fa'ida, ya ba da natijar da ake nema. To gabar da muke tattaunawa akai shine bincike. Abin da ake nufi kuma shine a yayin da mutum yake neman aure, a namiji ne ko mace, wannan ya shafi namiji, ya shafi mace. In an ce mace, ana nufin waliyanta. Dole ne su duba su binkita su ga shin wannan wanda yake neman auren ya dace a bashi aure, sannan kuma menene cikakkiyar sana'arsa, menene ɗabi'unsa, menene halayensa, sannan kuma wane irin wato abubuwa ne wasu ke tattare da shi wataƙila ma wanda za su iya bi na gado. To duk irin waɗannan abubuwan ana kulawa da su, wanda shari'ar musulunci ta goyi bayan haka tun a can da.
Wato malam, har gwajin nan da ake duk yana cikin bincike?
Sosai ko, yana ciki. Yana ciki. Domin abin da zai nuna maka cewa yana ciki, misali, ko da auren Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya auri wata mace da ake kiranta Aliya binti Bani Gifar.
Na'am na'am
Aliya binti Bani Gifar. To Annabi sallama da ya aure ta, sai daga baya bayan ta tare, sai ya ga bikashi ha bayadan, sai ya ga wani dan farfara a jikinta wanda yake nuna alama ce tana da cutar kuturta.
na'am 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 na'am
Tana da cutar, kamar ka ce alamun wannan cutar. Sai Annabi sallama yake ce mata bayan ta ce kayan ta, ya ce saka kayanki ki tafi gidanku. A ciki sai Annabi yake cewa dallastumuniha.
Na'am na'am Na'am
Sun ɓoye min aibinta. Dallastumuniha. Sun ɓoye min aibinta. Wannan sai ke nuna cewa ashe kenan a binkicen wani lokacin akan iya binkita wani abin ya bayyana, wani kuma abin an binkita din ma ba zai bayyana ba.
Na'am na'am
To amma dai abin da ake buƙata shine mutum lallai lallai ya binkita, ya tabbatar da abubuwan da za su iya fita bayyana, to su bayyana din. Sannan kuma su ita kuma su dangin macen da ita kanta, su ma daga ɓangaren su za su yi nasu binciken.
Na'am na'am
Su ga cewa shi wannan ɗin da yake neman auren yarsu ya cancanta a bashi.
In ya cancanta a bashi, yana da sana'a, yana da halaye na gari, yana da ɗabi'u kyawawa. Duk waɗannan abubuwan abu ne da ake lalle buƙatuwa zuwa gare su.
Na'am. Wato akramakallah, two parties ɗin da su gidan miji da gidan amarya, kowa zai binciki kowa.
Yawwa. Na'am. Kowa zai nasa binciken.
Na'am.
To amma abin takaici a yanzu sai ya zamo cewa duka ba a yi.
Na'am. Subhanallah.
Ko gaggawa ce mace ba ma a son a yi saboda ana ganin kamar za a kuɓuta ko abu zai kuɓuce.
Na'am.
Shikenan sai ga kawai ana rufe-rufe, ko kuma wasu ma za a iya zuwa a tambaye su, kuma an tambaye su abin da aka tambaya kuma su ɓoye.
Su ba da.
Yawwa, su kuma malamai tun a da sun yi bayani akan cewa daga cikin guraren da malamai suke ambata na giba wacce halal ce ka yi ta, to akwai babi na neman aure.
Na'am.
In an tambaye ka, ba ka yauwa za ka faɗa yana kaza, ba wani rufe-rufe, wanan nan bai cancanta ba, ko yana da wata ɗabi'a ta kaza wacce bata dace ba.
Ka faɗi laifin mutum ko in akwai. Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan kuma ya ɗauko asali tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Fatimatu binti Qais ta yi gama iddata, sai Annabi yake tambayar ta waɗanda suke neman aurenta, take ambata.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai Annabi ya gaya mata kowanne daga ciki, ya gaya mata ya ce Mu'awiya, ya ce sa'alukun la mala lahu, ya ce ba shi da dukiya.
Na'am. La mala lahu. Na'am.
Ya ce shi ko Abu Jaham darrabul linnisa, ko kuma la ya da'u asahu an atiqihi, baya ajiye sandarsa daga wuyansa.
Na'am. Linnisa, na'am. Yada'u asa ana atiqihi, na'am. Na'am.
To wannan bayanin da Annabi yayi, kaga ai misali a zahiri ya bayyana wani aibi ne nasu, ko ba haka ba?
Na'am.
To yayin da kai aka tambaye ka, ba za ka ɓoye ba, za ka bayyana lalle in dai wannan abin da aka tambaye ka ka bayani akan sa karɓaɓɓe ne a shari'a, to ba za ka ɓoye ba.
Na'am. Na'am.
Akwai irin abubuwan da watakila za a iya tambayar ka wanda shi bai da tasiri a musulunci, bai da tasiri a cikin kuma zamantakewa.
Na'am.
To wannan ba in ka ga babu buƙatuwar ka ambata, to ba lallai ka ambata ba.
Na'am. Wato ba komai ne in an tambayi wanda ake zo neman bayani zai faɗa ba kenan.
Ina nufin idan abin ya zamo cewa ba shi da buƙatuwa ga auren, kuma bayan ba shi da buƙatuwa ga auren kuma ya zamo wato ba zai cutar ba, to shine.
Na'am. Ba zai cutar ba. Na'am.
Amma idan ya zamo cewa akwai buƙatuwarsa ga auren, to lallai a yi shi. Shi sa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yake cewa idan ɗayan ku zai yi aure, ya duba baban yarinyar, ya duba 'yan uwanta, domin ita mace sai ta haifi babanta, sai ta haifi 'yan uwanta.
Na'am. Na'am.
Saboda haka wannan sai ke nuna cewa ashe kenan lallai buƙatar wannan binciken buƙata ce wacce take mai girman gaske. Hanya kuma da ake iya bi wajen yin ta ya danganta daga gari zuwa gari, daga lokaci zuwa lokaci.
Na'am. Na'am.
Yawanci iyayenmu suna taƙaita ne ga ɗan gidan waye.
Na'am.
Da an ce ɗan gidan wane ne, in an san wanan mahaifinsa mutumin kirki ne, shikenan sai a ce to alhamdulillah, shikenan magana ta ƙare.
Na'am.
Wannan shine abin da ya gudana a da. To amma yanzu gaskiya a buƙatuwar da shi kansa a kan kansa a ƙara binkita shi tana ƙara bayyana.
Tana ga buɗewa.
Yauwa, duk da abin da ya sa su iyayenmu a da suka fi damuwa da su ji yaya iyayen shi wannan mutumin yake ko yaya iyayen ita wannan wacce ake neman aure, saboda suna kallon irin ɗabi'u da ake yi na gado.
Na. Na'am.
Irin abu ɗabi'u da ake yi na gado. To amma kuma akwai ɗabi'u na zamani ko na halaye da suke tattare da ɗan adam a yanzu, waɗanda su kuma zamantakewa aure su ma tana da buƙatuwar ta tabbatar da ingancinsu ko rashin ingancinsu, banda na iyaye ko kuma banda waɗanda ake iya gada su.
Na'am. Na gada, na'am.
To shi yasa yin binciken hatta a ɗaiɗaikun mutum, ma'ana shi gundarin wanda ake magana akan nasa, take da muhimmanci.
Na'am.
Saboda haka za ka ga wani lokacin mutane suna yin sakaci, kawai da an fito ana neman aure, kawai sai a dudunkule. Sannan sana'an nan tana daga cikin
Na. To malam, abin daman da na so na tambaya, abubuwan da ya kamata a bincika ɗin, kamar mai sauraro zai so ya ji, kamar a musamman a environment ɗinmu na Hausawa kuma Musulmi, ko a wannan setting ɗin namu na Najeriya.
Gaskiya ne.
Duba da yanayin guri yana bambanta da guri. Kamar waɗanne abubuwa ne ya kamata iyaye su rakkaza wurin gano wanda suke bincika?
To abin da ya fi kamata su binkita na farko shine wato ɗabi'unsa da halayensa.
Ɗabi'unsa.
Yawwa.
Na'am.
Ɗabi'unsa, shin ɗabi'unsa kyawawan ɗabi'u ne? Shin halayensa na gari ne? To idan yana da wannan, to shine abu na farko.
Na'am. Wato shi ne ginshiƙi.
Yawwa, ginshiƙi.
Na'am.
Sannan bayan ɗabi'unsa da halayensa, wataƙila wani ya ce to me yasa aka kawo ɗabi'u da halaye ba a tafi aƙida ba da wataƙila addininsa?
Na na.
Muna ƙaddara cewa dama wannan aƙida da addinin su ne ido farko, akwai su.
Akwai su, na'am. Tunda idza ja'akum.
Yawwa, Dama farko muna ƙaddara cewa aƙidarsa da addininsa an same shi.
Na'am.
To bayan an samu wannan kuma sai a ƙara binkita wato halayensa da ɗabi'unsa.
Halayya, na'am.
Saboda da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu.
Na'am.
Dinahu ɗin nan ya haɗa da addininsa wanda asalin shi ne aƙidarsa. Da kuma yanayin yadda yake tafiyar da addininsa, shin yana da riko da addini ko bai da riko da addini?
Na'am, na'am. Na'am.
Shin mutum ne mai munanan, mai saɓawa Allah da yin abubuwan da ba su dace ba ko kuwa? To wannan shine abin da ake nufi da wannan.
Na'am.
Bayan nan sai a duba wato kuma sana'arsa.
Sana'a na uku kenan.
Eh, kamar yadda Sheikh Al-Usaimin yake bayani, watakila kaga a cikin sharhin Riyadus Salihin yana ɗan sharhin hadisi yake magana cewa wato za a kula da sana'ar mutum.
Na'am. Na'am, na'am.
Eh, watakila a da ko da hadisan da suka zo a baya, misali hadisin baiwa Allah nan ta zo ta ce ta ba da kanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yi shiru, wani ya ce shi yana so.
Eh.
A ƙarshe dai aka yi, aka yi, aka yi, za ga cewa yana da ƙarancin abu.
Na'am.
Ko?
Na'am, na'am.
To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auren masa. To da da yanzu da bambanci.
Na'am.
Dan yanzu ma za a samu wanda zai zamo cewa bai da komai da zai aure da shi, ina wayarka? Ko wayarka sai ka bayar. Kaga zai wahala.
Karawaka.
So irin wannan misali a dunkule shine lallai ne sai an duba, daga cikin abin da ake dubawa akwai sana'a.
Na'am. Na'am. To matasa ya kamata su daina jin haushi idan an zo ana bincikar a me suke yi, zai iya ɗaukan nauyin iyalin ko ba zai iya ba.
Sosai kuwa, ai asali wannan asali ne mai girman gaske.
Na'am, na'am, to alhamdulillah.
Eh, asali mai girman gaske. Kuma kamar yadda ka faɗa, shi kuma wanda za a zo a tambaya, ko da wanda za a tambaya ɗin ɗanka ne, to a wannan babin amana ce.
Na'am, na'am. Mutum ya faɗa.
Sai ka faɗa. Ka faɗa ka ce gaskiya yana da ɗabi'a kaza ko yana da hali kaza ko kuma bai da kaza ko yana da kaza.
In binciken ya biyo ta kan.
Wa'inda yauwa in bincike ya biyo ta kanka. Su kuma in sun ga za su auna su karɓa a haka su yi, in ba haka ba shi kenan.
Na, na'am, na'am.
Domin ka ga misali da Annabi Sallama ya gaya wa na ita Fatimatu bintu Qais, ai bai ce mata lallai kar ta aure su ba.
Eh, dama ya ba ta.
Ya dai gaya mata ne. Ita kuma yanzu zaɓi ya rage ga nata.
Na'am.
To shi ma in an ba zo bincike an tambaye ka, gwargwadon abin da ka gani za ka faɗa. To abin ka faɗa kuma su in sun ga za su karɓa a haka sai su ɗora a haka, in kuma sun ga za su canja sai su canja.
To malam, ka faɗi addini, ka faɗi halayya, sannan kuma ka faɗi sana'a.
Na'am. Na'am. Na'am.
Baya ga haka babu wasu abubuwa na kama abin da ya shafi harkar a wannan kafa kufu'i ɗin nan, ajin nasu a duba a ga cewa ko za su iya ɗasawa ɗin tare ko wani abu makamancin haka.
Mm. Eh, wannan ma wani babi ne da shi ma ana duba shi.
Na, to, to.
Eh, ka san abubuwan da ake dubawan suna da yawa. Ai akwai ma abin da ya shafi halitta, yanayin zubi na halitta.
Na'am, na'am, na'am.
To amma abin da ya sa wayan yawwa, shin da Annabi sallallahu alaihi ya faɗa ma cewa in mutum zai auri mace ya duba alwaludul
Da haihuwa. Na'am. Alwaludul wadud, na'am.
waludul waduda. To kaga duk wayannan suna ciki.
Na'am.
Amma abin da ya sa ba a yawwa wayanda su ba makawa ne.
Muhimmai. Ginshiƙai. Na'am.
Su ba makawa ne, ba za ka tsallake su ba.
Na'am.
Eh, ba za ka tsallake su ba.
To malam, ina ganin wannan gaɓa ce muhimmiya, musamman al'ummarmu suna da gaggawa, a musamman waɗanda suka daɗe ba ta yi aure da wuri ba ko wani abu makamancin haka.
Mm. Sosai kuwa. Mm.
Ana zuwa neman auren nan sai ka ga ana gaggawa a ce ai maza a yi aure. Yanzu ni haka kusan wani abu makamancin haka ya so ya taɓa aukuwa da ni, na an bani in binciko wani da ya zo neman auren wata.
Gaskiya ne. Na'am. Mm. Mm.
So na gama bincikar familinsa da yake yana da iyali a can danginsu, to na dawo kuma kan ma'amalar zamantakewarsa da gida.
Mm. Ƙwarai da gaske. Mm.
Amma iyayen yarinyar a so a yi gaggawa a dawo musu da report, ai mutumin kirki ne kaza kaza.
Eh, ba sa son wani abu da zai
Wata kam na ce okay, mutumin kirki ne, na ce to ba matsala, a tafi mutumin kirki ne. Daman can bincike na na farko lafiya. Wannan ƙarshe dai ba a yi shekaru ba, ina jin yanzu sun je kotu ya kai guda huɗu. Ana ta shari'a an rabu.
Subhanallah. Subhanallah. To.
Sai kuma ai kaza ai kaza, sukan dawo kuma su ce ai ashe haka yake. Wanda ni da ina kan bincike har cewa suke yana duka, da an bar ni na yi binciken zan kai ga tabbacin yana duka, duk suka katse.
Mm. Ka tabbatar da wannan ɗin.
To ya kamata a ja hankalin iyayen yara kan gaggawan nan.
To ka ga sosai da gaske ko da a babin wannan gaggawar shi aure, mutane da yawa suna gaggawa akan babin, musamman mace idan ta kai wani shekaru.
Na'am.
Shi aure ba abu ne wanda yake na gaggawa ba.
Abu ne na gina rayuwa wacce in ka gina ta, ka gina ta duniya da lahira. To bai kamata ya zamo cewa ana yin gaggawa, ana yin gini akan babu asasi ba. Lallai lallai ne idan an tashi neman aure a duba a ga abin da ya fi dacewa. Ko da kuwa abin ya yi jinkiri, ko mace ta kai shekara 30 ko shekara sama da haka, bai kamata ya zamo cewa ta yi zaɓen tumun dare ba. Domin shi aure ana yin sa ne don samun nutsuwa.
Gaskiya ne.
Litaskunu ilaiha. To dan me mutum kuma zai yi abin da ba zai samu nutsuwa ba? Saboda haka wannan kuskure ne da yawanci akan samu masu yin haka, wanda kuma gaskiya abin da ya fi dacewa shine abu abu daki daki a tabbatar da abin da ya fi dacewa sannan a yi.
To gaskiya. To mafi muni ma an kusa aure an ji ba a ji ango ba. Ashe wai sati 2 ya rage ɗaurin aure ana shi, ashe wai an kama shi a wata police station ya je fashi. Kaga wai ba a san ma sana'arsa ba aka ba shi. So ya kamata ga malam ya koro bayani, ga kuma lokaci mana halinsa, insha Allah za mu tsaya a nan sai mu tara a haɗuwanmu ta gaba tare da malaminmu gwani Malam Aminu Bala a cikin wannan shiri na zamantakewa.
To kaga irin wannan.
Malam, sai a yi wa masu sauraro bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.